Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓa mana ibadunmu, amin summa amin. To Ammi, ɗazu ma da suka shigo na roƙe shi na kar ya rikita ta, na fi son ta ritsa tukunna. Iyakan da kika yi kin daidai. Sai misalin ƙarfe 5:30 inna ta kimtsa ta sanya riga da zani na Ammi wanda ta ciro mata a kayanta, rigar ma ta ɗan yi mata yawa. Saboda Ammi tana da ƙiba, ita kuma ba ta da kauri. Abba ne ya fito ya same su ya zauna suka gaisa da inna cikin maganar kurame. Ya mai da kallonsa ga Ammi, wai ina Imran yake ne? Ya ma gaisa da innar tasa kuwa? Yana ɗaki bai fito ba, dama mun bari ta nutsu ne sai ya fito su gana. Kai Abdul, tashi ka kira shi ya zo ya ga mahaifiyarsa, cewar Abba. Cikin sassarfa Abdul ya wuce ɗakin sai kira Imran ya fito. Abba yana shiryawa ne yanzu ya fito daga wanka, ya ce yana zuwa. To shikenan, Abba ya ce a taƙaice. Imran bayan ya kammala shirya ya sanya shadda, riga da wando na Abdul wanda aka ɗinka masa sun yi mishi yawa ya ajiye baya sawa. Shi ne ya ciro wa Imran ɗin ya sanya. Sai da ya ɗauki minti 5 yana tunanin fitowa. Addu'a ya yi sannan ya ɗan samu nutsuwa ya fito falon a nutse. Ƙamshin turaren da ya sanya shi ne ya musu iso. Fadila da ke kwance ta yi zaune domin hakan nan ta ji tana zumuɗin son ganin shi. Tafiya yake a nutse cike da ƙasaita. Yanzu asalin Imran ya bayyana. Ya yi matuƙar kyau domin shadda ta karɓi jikinsa. Sky blue ce, ya ɗora hula baƙar dara. Fadila suman zaune ta yi domin tsananin kyawunsa ya fito kamar ba wanda ya taɓa cutar hauka ba. Hatta su Ammi sun yaba da kwarjininsa a zukatansu. Abdul ko tasowa yana dariya. Kai uncle, irin wannan kyau haka kamar ango, gaskiya fa wankan ya yi. Duk falon suka sanya dariya, inna da hankalinta bai wurin su, dariyar su ce sa hankalinta ya ga inda suke kallo, wanda suke wa dariya. A zabure ta miƙe ta shiga murza idonta domin ta tabbatar ba gizo yake mata ba. Muntsulin hannunta ta yi ta kuma buɗe idanuwanta don ta tabbatar ba mafarki take yi ba, a farke take. Kuka ta fashe da shi mai tsanani, ta juya wurin Fadila ta kama hannunta tana nuna mata Imran, tana tambayar ta shin ta ga abin da ta gani kuwa. Imran yana tsaye a gun da Abdul ya tare shi da zolayarsa ya kafe yana kallon innarsa, duk ta yi duhu ta rame. Cikin sassarfa ya ƙaraso wurinta yana kuka ya rungume ta yana faɗin, Inna, ba mafarki kike yi ba, Imran ɗinki ne gudan jininki, ban mutu ba, ina raye. Ita ma kuka take sosai sai da suka ɗauki kusan minti 5 a haka kafin Ammi ta miƙe ta jaye inna a jikin Imran tana faɗin, yanzu ba lokacin kuka ba ne, lokacin farin ciki ne. Imran, samu wuri ka zauna ka warware wa innarka komai domin ta fita daga shakku da fargaba. Duk suka samu wuri suka zauna, Imran ya zauna a tsakiyar falon yana kallon inda inna ta zauna don ya ji daɗin bata labari cikin maganar kurame. Inna ta soma tambayarsa, kai waye mai kama da yaro na da ya jima da rasuwa? Inna, ni ne Imran yaronki wanda kika haifa, ban mutu ba. Ya shiga bata labari tun ranar da Nura ya same shi a gida shi da su Gamzaki har zuwa yau ya bata labari. Fadila ma ta dawo kusa da Imran ta zauna ta bata labarin komai da ta sani. Inna ta girgiza ba ƙaramin kuka take yi ba wanda yake fidda sauti. Tana yi tana maganar kurame abin gwanin ban tausayi. Sai da ta kuka mai isar ta Ammi tana ba ta haƙuri. Daga bisani Abba ya sa baki sannan ta yi shiru. Ya yi musu nasiha mai ratsa zuciya sannan ya ce Inna da Imran za su ci gaba da zama a nan gidan har sai gaskiya ta bayyana, an gurfanar da su Nura a kotu, an yanke musu hukunci kafin za su bar gidan. Imran ya yi wa Abba godiya, Inna ita ma ta yi musu godiya sosai. Kiran sallar magariba ne sa suka watse. Fadila da Inna suka nufi ɗakinta. Abdul, Imran, Abba suka wuce masallaci. Ammi da Kausar suka wuce sashen Ammi don ta shirya kafin mijinta ya zo ya ɗauke ta su tafi gida. Su Gamzaki tunda suka fito daga gidan suka nemi ciwon ciki da zawo suka rasa. Suka wuce masaukin suka ci gaba da lamuransu. Amma kana ganin su sun yi wani wuri-wuri kamar sun jima suna jinya.
A hankali suka shiga tuna abin da ya faru da su a gidan Nura da irin izayar da Fadila ta ba su. Sun shiga mamaki sosai kuma sun yi dana sanin sato ta. Sai suka yi alkawarin ba za su kuma yin gangancin kuma ɗauko ta ba, ko da Nura zai mallaka musu dukiyarsa gabaki ɗaya. Farida tana zaune a gidansa har dare ba labarin Nura, kuma ta kira shi bai ɗauka ba. Hakan ya sa dole ta kwana a gidansu da nufin ba za ta koma gidan ba har sai ya kira ta. Ranar tare da Sultan ta kwana a ɗakinta na gidan cike da tunani iri-iri. Washe gari su Nura suna nan kwance a cikin wannan yanayi. Misalin ƙarfe 9 na safe suka farka lokaci guda. Dukan sai suka tashi a gigice, jikinsu ya yi musu tsami. Da rarrafe suka fito daga ɗakin suka iso falo. Gaba ɗaya kamanninsu ya sauya don fuskarsu ta kukumbura. Jikinsu na warin kashi da zarnin fitsari. Da ƙyar Nura ya iya buɗe baki cikin dashewar murya ya ce, "Bilal, na yi tunanin zan farka na ganni a lahira. Gaskiya na yi da na sanin tunkarar Fadila. Ashe Ifriti take tare da shi?" Dariya Bilal ya so yi, amma saboda fashewar da bakinsa ya dole ya gimtse dariyar. Ni yanzu ya kamata ka nema mana mafita ba wannan maganar ba. Tsaki Nura ya koma ɗakin da suka fito da rarrafe ya nemo wayarsa ya fito. Gamzaki ya kira ya sanar masa da ya ɗauko yaransa mutum uku su zo gidan gona. Babu ɓata lokaci suka kamo hanya. Suna isa suka shigo falon gidan, wari ya fara mun sallama. Ƙuda sosai suke bin Nura. Wata dariya Gamzaki ya, "Oga, kun samu rabonku ne, ai wannan hatsabibiya ce ba mutum ba ce Yasin." Ɗaure fuska Nura ya ce cikin faɗa, "Za ka yi abin da ya kawo ka ne ko yin maganar da ba tambaye ka ba za ka yi? Da Allah ku ɗauke mu ku samu a motar ku kai mu gidana na unguwar Rimi." To ya ce yana mai ɗauke numfashinsa saboda mugun warin da suke yi. A haka suka zuba su a mota suka wuce da su Rimi Road. Su Nura sun ɗauki kusan awa guda a toilet suna wanka tare da gasa jiki. Nura yana toilet, Fadila Bilal yana toilet. Nura yana toilet ɗin Farida, Bilal yana toilet ɗin ɗakin Nura. Sai da suka kimtsa tsaf suka fito. Sun yi mamakin yadda duk wuyar da suka sha babu targaɗe balle karaya. Hakan ya sa suka ƙara tabbatar da aikin Ifritu ne. Ko da suka fito abinci suka fara ci wanda Nura ya sa su gamji suka siyo musu. Bayan sun kimtsa Nura ya fara magana. "A yanzu dai dole ku yi aiki don ceton ranku ba don kuɗi ba. Domin ina kyautata zaton Fadila gida ta koma a yanzu. Kuma na san mahaifinta zai kai maganar wurin 'yan sanda. Don yanzu abin da ya kamata mu yi shine ku nemo inda Imran yake, domin ta tabbatar mana da yana nan Kaduna a Arewa Hotel suka kwana. Ni zan ji da 'yan sanda dan in sunna musu kuɗi saboda maganar ta mutu." Nan dai suka tattauna, daga bisani ya ba su kuɗi mai yawa suka wuce. Bilal ya ma Nura sallama ya wuce domin yana buƙatar ya koma Abuja dan kar ya shiga cikin kes ɗin, saboda ya shiga tsoro sosai da lamarin, kuma ya san da ta Fadila babu abin da ba za ta iya yi ba akan ganin ta tona asirinsu. Da yamma kwamishina ya ziyarci Abba a gida, suka zauna a nan falon baƙi suka shiga tattaunawa. Abba ya sanar da kwamishina komai da ya faru. Ya kira Imran da Fadila suka ƙara yi mashi bayani. Kwamishina ransa ya ɓaci sosai kuma ya yi wa Imran farin sani. Ya ma Abba alƙawarin zuwa goben Allah ya kai mu zai fara gudanar da aiki. Kuma zai sa a kama su Nura da Farida. Sannan zai sa a gano inda su Gamzaki suke a kama su. Kes ɗin ba ƙarami ba ne, yana so a shiga kotu da wurin kar a ɓata lokaci. Abba ya sallama da kwamishina ya wuce, ya dawo falo ya yi musu Ammi bayani, ya nufi ɓangaren Ammi. Ita ma tana zaune suna magana da Inna, ta mayar mata da bayanin abin da Abba ya ce cikin maganar kurame. Bayan kamar rabin awa sai ga Fadila ta fito daga ɗaki fuska a murtuke babu annuri. Idonta ta zazzaro su waje kamar za su faɗo ƙasa. Sai wulƙita su take tare da hararar su Ammi. Abdul ne ya kai kallo gare ta. "Anti Fadil, lafiya muka ganki haka?" Ya ce yana mai miƙewa tsaye. Maganar da ya shi ne mai da hankalin Ammi wurinta. Fadila ta shiga yin wani irin huci da gurnani kamar wata zakanya da ta yi kwanaki bata ci abinci ba. A razana Ammi ta miƙe, na maganin sun miƙe ta miƙe suka shiga kallon Fadila. "Abba, uncle, ku zo, ku zo, ku zo ku ga wani abu." Abdul ke wannan maganar cikin ɗaga murya. Da sauri Fadila ta isa gare shi ta kifa mishi kyakkyawan mari.
Ya zube a ƙasa yana mai jin raɗaɗin marin tamkar ta yi amfani da ƙarfe. Haka ya ji marin. Ta ja da baya ta isa wurin center table, ta ɗauki wani kwaf na gilas ta buga shi a ƙasan tiles, ta saki wani gigitaccen ƙara wanda ya sanya duk wanda ke cikin gidan jiyo aman sautin ƙarar tare da amsa kowa. Imran da ke kwance a razane ya tashi ya nufo falon cikin sauri. Abba da ke toilet yana wanka ya shiga ƙoƙarin watsa ruwan don ya fito ya ga abin da ke faruwa. Sami suka nemi hanyar guduwa saboda tsananin tsorata. Hatta inna ta jiyo wannan ƙarar. Abdul ko fitsari ne kawai ya rage ya zubo masa saboda tsananin tsorata. Imran ya ƙaraso ya kama Fadila suka shiga kokawa tana gurnani. Imran ya daka mata tsawa. La'ananne, ka zo ka nuna kanka ne yau a gidansu, to wallahi sai na ga ƙarshen ka. Ya sanya hannu a goshinta ya shiga tofa mata addu'a, ta soma wani irin kuka mara daɗin saurare. Ƙarya kake, sai na kashe ka, baka isa ba, dole ne ka fita a rayuwarta. Kabila ke wannan furucin lokacin da ya ji azaba. Imran ya sake ta ta faɗi ƙasa. Da sauri ya isa kicin ya ɗebo ruwa ya soma karanta addu'o'i a cikin ruwan. Bayan ya gama ya shiga yayyafa mata a jiki. Tana kowa da birgima haka har abin ya lafa mata ta yi tsit kamar ruwa ya ɗauke. Ya isa gare ta ya tallafo ya kafa mata kwaf ɗin a baki ya bata ruwan da ya yi wa tofi ta sha. A hankali bacci ya ɗauke ta, ta shiga ajiyar zuciya. Imran ɗaukan ta ya cak ya aza saman three-seater daidai lokacin Abu ya fito yana tambayar abin da ya faru. Ami cikin rawar murya ta shiga gaya masa har da ‘yar ƙwalla a idonta. Abdul ko kuka yake wiwi kamar an yi masa mutuwa. Inna kuwa zame jikinta ta yi a wurin ta nufi ɗaki ta kwanta sakamakon kanta da ya mata nauyi. Cikin minti 5 barci ya ɗauke ta. Imran ya nufi hanyar komawa ɗaki ba tare da ya ce uffam ba. Kai, zo nan kai mana bayani. Yaushe ta fara haka? Dan mu ba mu da masaniyar aljanu tare da ita, bai jefo mishi tambaya. Imran ya juyo ya dawo falon ya samu guri ya zauna. Su ma duka suka zauna. Abu matsalar ta ta jima kuma shine ya haddasa matsala a tsakanin aurenta da Fahad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habawa, ai wallahi na yi zargin haka. Domin lamarin Fadila akwai ɗaure kai, cewar Ami tana goge guntun hawayen da ya saukar mata a kunci. Abba shi ma inna lillahi ya shiga jerowa yana jinjina lamarin a zahiri. Amma bai taɓa nuna ba, bai taɓa nuna alamun da za mu gane ba. Lalle wannan shine yasa Fadila take ƙiyayyar yin aure. Allah sarki, na zalunce ki cikin rashin sani. Ya ƙarasa magana cikin sanyin murya. Kaɗan kenan daga cikin muguntar wasu jinni. Yana da kyau a nema mata magani tunda ya nuna. Haka ne, insha Allahu za a nema mata magani. Allah ya yi mata ya bata lafiya. Duk suka amsa da amin. Imran ya miƙe ya wuce ɗaki ya bar su cike da damuwa da tunanin neman mafita. A asibiti Momi tana kwance, Nura ya shigo da sallama. Kujera ya ja ya zauna tare da gaishe ta amsa fuska a sake. Ta jefo mishi tambaya. Nura, wai an ga Inna Rabi kuwa? Ko labarinta? Gabansa ne ya fara tare da sosa ƙeyarsa. Ba a ganta ba, amma yanzu insha Allahu za a ganta. Momi, ki daina damuwa fa saboda ke ma ba lafiya gare ki ba. Nura, dole da damuwa, haka nan nake jin damuwa da tashin hankali. In dai ba a ganta ba to haƙiƙanin gaskiya zan fuskanci ƙalubale. Sai maganar cikin suɓul da baka. Ƙalubale kuma? Me yasa zaki ce haka? Ya jefo mata tambayar cikin zaƙuwa da son jin abin da za ta ce. Ƙirjinta ne ya buga, tambayar ta yi mata bazata. Shi ya tunatar da ita irin suɓul da bakan da ta yi, sai ta saurin gyara maganar. Ina nufin ƙalubale da rashin abokiyar shawara. Banda kamar inna ta zame min ‘yar uwar jini. Kafin na kai kuka na wurin dangina ita nake fara gayawa. Nura ya sauke ajiyar zuciya. Ni dai ki daina damuwa, za a ganta. Dama na zo na sanar da ke ne a cikin satin nan zan yi tafiya. Kila zan ɗauki lokaci kafin na dawo. To Allah ya sanya alkhairi a tafiyar. Amin Momi, bari na je na dawo, ya faɗa yana miƙewa. Hakan ya yi daidai da shigowar Dadi. Nura ya gaida shi. Nura, da fatan baka je ka yi rikici da Farida ba. Dadi, ko da na je gida mun sulhunta. Ta haƙura, insha Allah zan danƙa musu dukiyarsu, ya faɗa yana mai nuna ladabinsa. Masha Allah, hakan da kai shine daidai. Sai a raba a bani na Rabi in aje mata har zuwa sanda aka ganta sai in danƙa mata dukiyarta. Haka ne Dadi, ni zan je gida na fara shirye-shiryen tafiya. Dan ya zama dole na je na tattaro dukiyarsu da ke ƙasar waje na kawo musu. Ya ce yana guntun murmushi. Ya yi kyau, Allah ya tsare. In ka shirya sai ka zo mu yi sallama.
Haka suka yi sallama ya wuce cike da mugun ƙuduri a zuciyarsa. Gida ya wuce domin haɗa abubuwan da yake buƙata, yana burin da sassafe ya je Abuja don ya haɗo kan wasu kuɗi kafin ya bar ƙasar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.